Assalamu alaikum warahmatullahi. Ya kamata ka tsaya ka koyi forex. Me yasa na ce ya kamata ka tsaya ka koyi forex? Ana samun kuɗi sosai idan an koyi forex. Duk da cewa 90% na mutane idan ka yi maganar koyon forex, abin da zai zo cikin zuciyarsu ko kuma cikin kansu shine trading, wato za ka fara trading. A'a, very good. Idan mutum na so ya yi trading ne da knowledge na forex is very good, so da ana samun kuɗi sosai a trading. But ina so ku san cewa idan kana da knowledge na trading, akwai abubuwa da yawa wanda za ka iya yi da knowledge na trading ba tare da kayi risking kuɗin ka ba. Duk da cewa kowa san cewa trading is risky, but akwai abubuwa da yawa da za ka iya yi ba tare da kayi risking kuɗin ka ba. Kuma zan iya ba ku abubuwa kaman guda huɗu. Akwai su da yawa fa, amma zan kawo muku kaman guda huɗu wanda za ka iya yi da knowledge na koyan trading. So a taƙaice kenan. Abu na farko shine wanda mafiyan mutane suka fi sani shine idan sun koyi trading, idan sun koyi wato forex, abu na farko shine za su yi trading ma profit, wato suna siya suna siyarwa. Kun dai gane trading ai, mutum ya riƙa trading for profit, that is number one, which is very good. Yes, 90% na mutane abin da yasa suke koyan forex kenan. Abu na biyu shine mutum zai iya buɗe wato trading academy. Yes, idan kana da knowledge na forex, za ka iya buɗe trading academy. Menene trading academy? Trading academy shine kamar irin school wanda za a riƙa koyar da mutane yadda ake trading, suna biyan kuɗi. Kuma ina tabbatar muku da cewa trading academy ana samun kuɗi. So da ne ka je ka duba duk trading academy da ka sani, babu trading academy da zai ba iya za ka biya less than 150,000 naira for a class. Kuma sai ka ga cewa basic, advanced ko kuma basic, intermediate da advanced class ne. Basic class sai a ce ma sai ka biya maybe 200,000 kamin ka shiga. Intermediate a ce 200,000. Me sunan shi, advanced a ce ma maybe 300,000. Ina fatan kun gane. So idan ka koya forex, za ka iya buɗe trading academy ba tare da ka risking kuɗin ka ce kana trading ba. Kawai kai ka kasance kawai kana da academy inda za ka riƙa koyar da trading ko kuma analysis ko makamancin haka, ana biyan ka. A taƙaice kenan. Abu na uku shine za ka iya buɗe consulting firm. Mene consulting firm? Consulting firm shine akwai mutane da yawa da suke trading, ko kuma irin companies ko kuma irin brokers za su iya samun ka in ka iya trading, a riƙa neman ka ce okay, ana neman a yi abu kaza a trading, ya ka gani ne? Wato in summary dai, ka zama consultant ma trader. Consultant suna samun kuɗi a harkan trading, ina tabbatar muku da wannan. Idan ka iya trading ka zama consultant a trading, ba ƙaramin kuɗi ake samu ba. Saboda kamin mutum ya zo ka yi consulting nashi, ya yi consulting naka, sai ya biya kuɗi. Nawa ake biya? Sai ga in dollars ma ake biya. Tura wannan, ku je ku duba, na kira shi, ku je ku duba irin su freelancing website ɗin nan, za ku ga cewa akwai traders consultant. Wato in kai trader ne, za ka nema consultant wanda ya daɗe a harkan. In kana da knowledge din, za ka iya zama consultant ko in summary kenan. Abu na uku kenan. Kaga na farko, trading for profit, za ka riƙa samun kuɗi kana trading idan kana trading ma profit kenan. Na biyu kuma, za ka iya buɗe trading academy, wato inda za a riƙa koyar da mutane. Akwai trading academies da yawa. Na uku, za ka iya zama consultant, wato traders consultant. Abu na huɗu wanda zan baku shine ne, abu na huɗu shine za ka iya zama ko kuma ka riƙa aiki as a trading ko kuma a technical analyst. Menene technical analyst? Misali, yanzu nan na buɗe Traders Academy ko kuma Trading Academy. Misali, na buɗe Trading Academy, dole zan nemi wayanda suka iya trading domin me? Su riƙa koyarwa, domin ni kaɗai ba zan iya wannan aikin ba. Ina fatan kun gane. Zan nemi analyst. Maybe in kai kana da knowledge na trading, za a iya ɗaukan ka as an analyst, a ce okay, kai za ka koya musu yadda ake technical analysis. Ba ma wannan kaɗai ba, za ka iya aiki online ma as a freelancer, wato traders ko kuma in ce technical analyst. Kai aikin ka kawai shine za ka yi analyzing market, ka gani okay, za a siya ne ko za a siyar, sai ka riƙa bayarwa. Su kuma wanda suke kake ma aiki as an analyst za su riƙa biyan ka. Nawa analyst suke ansa per month? Ku je ku bincika ku gani. Sai ka ga analyst yana ansa nothing less than $500 per month, wato ƙaramin analyst kenan fa. So shi yasa na ce muku, in dai har ka koyi forex, ba wai trading kaɗai za ka iya da forex ba, akwai abubuwa daban-daban. Duk da cewa trading is one of the main thing da yasa mutane suke koyan forex ba, akwai abubuwa daban-daban. So na baku abubuwa kamar guda huɗu wanda za ku iya idan kun koyi forex ko kuma kun koyi yadda ake trading. So a taƙaice kenan. In har baka yi subscribe baka tabbata ka danna mana subscribe. In kana kallon mu a TikTok ko Facebook ne ko wani platform, kai ka danna mana wato follow in baka following namu. In son samu, ka yi sharing. Kuma kana da wani question, za ka iya dropping nashi a comment section. Assalamu alaikum.